Ƙungiyar Kare Mutunci ta zo da shi, illa in ka duba social media za ka ga babu wani abu da yake magantuwa a kai sai ƙungiyar kare mutunci. Za ki ga saurayi ya fito ya ɗau wanka, yana cewa ga shi ya fito ya kare mutuncin shi, ya sai abinci ya ci, ya yi kaza da kaza. Wanda kafin zuwa ƙungiyar kare mutunci sai dai ka ga irin ɓata garin nan da muke da su a social media, sai ki ji suna shafara ka ga aljan, suna tallar ƙwayayyaki da sauran abubuwa, ko ka ji ana wai in ka sha wannan za ka dinga ganin mutum uku uku, mutum biyu biyu. Kin ga alhamdulillah ƙungiyar kare mutunci duk ta danna wannan abu. Matasan mu a yanzu babu abin da suka ɗauka sai maganganun ƙungiyar kare mutunci, a ci abinci cikin kwanciyar hankali, a fito cikin mutunci kuma cikin dressing namu na al'ada. Za ki ga mutum ya saka manyan kaya, ya saka hula, yana alfaharin cewa shi bahaushen mutum ne, gashi ya kare mutuncinsa, ya sai hula, ya sa manyan kaya, ya fito tsaf-tsaf, yana murna, yana bajinta cewa shi ma ɗaya daga cikin ƙungiyar kare mutunci ne. Kin ga alhamdulillah an samu nasara ta wannan ɓangaren. Sannan nasara ta biyu da muka samu, ƙungiyar kare mutunci ta fito da foundation da take taimakon al'umma da muke shiga asibitittuka da sauran gurare. Kuma da wannan ma nake ƙara faɗa wa mutane, ƙungiyar kare mutunci ta fito da tsari na musamman wanda muka shirya tsaf domin mu naɗa ciyamomi a 44 local government da muke da su a nan jihar Kano. Kuma za mu naɗa ciyamomi a kowace jiha da take faɗin Najeriya. Wannan dalilin da yasa muka ce za mu saka ciyamomi, dalili ne wanda bai wuce guda biyar ba zuwa shida. Dalili na farko, abubuwa da yawa suna damun local government, misali gida ya ko makaranta ta samu matsala ta firamare, ko hanya ta toshe, ruwa ya lalata ta. A matsayinka na ciyaman na wannan local government na ƙungiyar kare mutunci, za ka fito kai bidiyo ka ce muna roƙon mai girma gwamna na jihar Kano ya fito ya kare mana mutuncinmu domin makarantar mu ta firamare ta samu matsala ƙaramar hukuma kaza. Kana yin wannan bidiyon ka turo mana group, dama mafi yawancin ƙungiyar kare mutunci duka mutane ne 'yan social media. Muna da group wanda mun fi mu 5,000 a cikin group ɗin nan. Za mu umarci aƙalla mutum 3,000 su yi wannan bidiyo kuma akan wannan local government ɗin nan taka. Kaga duk inda mutum 3,000 zuwa mutum 2,000 suka yi bidiyo akan abu ɗaya, da yardar Allah gwamnati za ta ji wannan koken. Kuma foundation da muke da shi, bacin mun harhaɗa kuɗaɗe, za mu ware mu ce a wata ɗaya za mu shiga local government guda biyu ko uku. Za mu buƙaci ciyaman ɗin local government ɗin Fagge misali, mu ce wani irin matsala kuke da shi a ɓangaren ku, kuna buƙatar uniform ne na yara na makaranta, ko kuma a kawo kuɗi a rabawa marasa lafiya, ko kuma a zo a ba mata jari dai. Sai in ka faɗa dai, in Allah yadda a cikin ƙungiyar kare mutunci muna da foundation, muna da asusu da muke haɗa wannan kuɗin, kuma muke zuwa local government local government domin a taimaka da yardar Allah. Kuma za mu tabbata wannan shugabannin local government mun ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin su da al'umma da kuma jami'an tsaro, domin duk wani abu da zai taso da zai haifar da tarzoma a cikin wannan local government ɗin tasu, a matsayinka na ciyaman ɗin ƙungiyar kare mutunci za ka jagoranci matasa a je gun DPO da yake wannan local government a sanar mai kafin a aikata laifi, za a yi maganin shi da yardar Allah.
Dama akwai tambayan da zan maka kuma ka ba da amsa akan naɗe-naɗe da za a yi da mataki da za a babba wa mutane. To kaga masha Allah ma ka haɗe ka gaya mini.
Gaskiya ne.
To yanzu abu na gaba tambayan da zan ma, shin wanda suke fitowa social media su kafa hoton mutum su zage shi ko su ci mai mutunci. To na ga ku duba kwa cikin tsarin wa'annan. To kuma ya za a yi a ce kun hana memba ɗinku su ma su aikata irin wannan laifin da ake yi?
Wannan abubuwa gaskiya suna zubarwa da matasan Najeriya mutunci, sannan kuma suna ɓata mana suna a matsayinmu na matasan Arewa. Da irin wannan abubuwan na cin mutuncin mutane babu inda aka fi ta'amali da shi irin nan arewacin Najeriya. A nan ne kawai za a turo mutum kuɗi, kawai a turo ma hoto a ce zaga shi, sai mutum ya zage shi. Sai ka ga sai mutum ya shiga hannun hukuma kuma duk hankalin shi zai biya tashi ya dinga ba da haƙuri. Alhamdulillah ƙungiyar kare mutunci ranar 10 ga watan nan da ya wuce na sallah kenan, muka yi taro akan wayarwa da matasa kai da kuma wayarwa da matasa kai akan illar shaye-shaye da kuma daina amfani da su akan zagin manyan mutane a social media, wanda muka buƙaci hukumar 'yan sanda, hukumar Hisba, NDLEA da sauran manya-manyan mutane wanda suka zo suka faɗakar da matasa akan wannan illar amfani da su ana cin mutuncin mutane da kuma illar magance shaye-shaye a faɗin Arewa.
Gaskiya dai ƙungiyar kare mutunci za ki ga ba su da wata makusa, saboda shi ɗan ƙungiyar kare mutunci duk sanda zai yi voice, zai yi ƙoƙari ya fitar da voice ɗin da zai kare mai mutunci. Kuma voice ne wanda ko a gaban wa kake za ka iya jin shi.
Za ka iya maimaitawa.
Amma da akwai voice ɗin 'yan social media ɓata gari wanda in kana kusa da mutum ma aka cillo maka wannan bidiyon, sai ka rage volume ko ka ji ma kunya ta kama ka.
Sai ka rage volume.
To gaskiya irin wannan abubuwan ba ma jin daɗin su wanda suke faruwa a social media.
A baya an yi ƙungiyoyi waɗanda duk sun rurrushe, wanda ba su kai naku muhimmanci ba, amma ku yanzu gashi Allah ya sa lokaci ɗaya kun tashi. Wani mataki kuka bi wanda har Allah ya kawo ku wannan matsayi?
Gaskiya alhamdulillah, ƙungiyar kare mutunci kawai zan ce Allah ne ya kafa ta, kuma Allah ne ya mata wani reshi ta dalilina na fito da ita. Kuma fitowar da na yi ƙungiyar kare mutunci, ni kaina ba na shigo social media ba ne ba da niyyar wai in kafa wata ƙungiya ta kare mutunci. Kawai na gabatar da sound ɗina ne a TikTok da sauran kafafen yaɗa labarai da muke da su.
Manhaja.
Sai wani lokaci nake cewa ƙungiyar kare mutunci, kawai Allah ya saka mun zancen a bakina. Duba da yanayin ni in zan yi posting ko zan yi bidiyo ba rubuta nake ba. Kawai sai na zauna zan ji sound ya zo min, kawai sai in faɗe shi.
Ka faɗe shi.
Na yi voice nake cewa ƙungiyar kare mutunci za ta yi maulidi ranar 5 ga watan Januwari. Nan da nan mutane suka dinga suka dinga comment za ta yi maulidi.
Comment akan wace ƙungiya ce.
Na ce kuma ƙungiyar kare mutunci za ta yi maulidi a Kalido. A sai suka ji na kawo musu sabon abu. Duk wanda dai san maulidi ya san islamiyya ake yin shi, in ba islamiyya ba a cikin lunguna cikin unguwa ake yin shi. To amma kai ka zo ka ce za ka yi maulidi a restaurant, kuma restaurant wanda duniya ta gama sanin cewa mai tsada ne a jihar Kano, yana ɗaya daga cikin manya-manyan gurare da muke da su a jihar Kano.
A restaurant kuma mai tsada.
To kowa sai abin ne ba shi mamaki. Sai lokacin 5 ga watan Januwari ya zo, aka dinga tambaya ta ya za a yi a yi maulidi na za a yi maulidi. A mutane suka dinga kira na ko a comment sai a dinga mun, yau ne fa ba a yi maulidin ba, kaza da kaza. Sai na ce kai, ai maulidin nan to mutane sun ɗauke shi da muhimmanci, ya kamata a zo a yi shi. Haka muka tattaro, na tattaro abokai na ce to maulidin nan fa mutane sun ɗauke shi da muhimmanci, kuma bai kamata a ce mun yi magana biyu ba.
Ba a yi ba.
Ya kamata a yi maulidin nan. Kawai na dawo na ci gaba da post, na ce ƙungiyar kare mutunci za ta yi maulidin ranar 10 ga wata. Muka zo mutane suka yi ta zuwa, kuma alhamdulillah suka ba mu haɗin gwiwa ma har da mutane ko in ce matasa da suka zo daga wasu garuruwan, daga wasu ƙasashen suka zo muka yi wannan maulidin a Kalido. Kuma cikin yardar Allah daga nan dai kowa ƙungiya ta shiga ran shi, kuma alhamdulillah ƙungiya shine take ta gabatar da abubuwanta. Da a yanzu ƙungiya ta yi kafuwar da Allah ya ba mu sa'a dai, kawai zan ce sai dai alhamdulillah.
Masha Allah.